Gaskiya ne, Mun Gani a Ƙasa ƙungiya ce mai zaman kanta. Mun Gani a Ƙasa tana shiga birni da karkara na faɗin jihar nan domin ta zaƙulo ayyukan mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Ayyuka ne waɗanda yake yi, muhimman ayyuka da waɗanda mutane suka sani da waɗanda ma ba su sani ba, da waɗanda za a yi su nan gaba, za a ci gaba da yin su. Ita Mun Gani a Ƙasa kenan, ayyuka ne da Aminu Gwamna Masari yake yi a faɗin jihar nan ingantattu. Wannan batu haka yake. Talakawa waɗanda ake yi musu aiki a faɗin jihar nan, aikin Aminu Bello Masari, su suka gani a ƙasa, shi yasa don haka to tunda sun gani a ƙasa kuma sun amfana da shi kuma suna kan amfana ma da shi, to shi yasa mu ma mun gani a ƙasa ba labari ba. Talakawa sun yi gaskiya. Wannan batu haka yake gaskiya. To wanda ya ƙirƙiri wannan ƙungiya ba kowa bane ba face Injiniya Suraji Yazid Abukur. Shine ya yi duba, ya yi hangen nesa, ya yi amfani da basirar shi da Allah ya mishi da fasaharsa da iliminsa kuma da hangen nesa, ya zauna ya duba, ya yi nazari, ya ƙirƙiri wannan ƙungiya ta Mun Gani a Ƙasa. Ita ƙungiya ta Mun Gani a Ƙasa ayyuka ne na mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Wannan ƙungiya kuma ta samo asali ne ta ƙarƙashinsa, kuma sabida ayyuka irin wanda talakawa suke amfana da shi da kuma wanda suke gani da kuma wanda ake yi da kuma tallafawa jama'a da ake yi da kuma bawa mutane sana'o'i da ake yi, ake tallafawa jama'a, shi yasa aka ƙirƙiri wannan ƙungiya mai sunan Mun Gani a Ƙasa. To Mun Gani a Ƙasa ba labari ba, Mun Gani a Ƙasa ta kawo ci gaba sosai a faɗin jihar nan. Kuma Injiniya Siraji Yazid Abukur ya ba da gudunmuwarsa 100% ta ƙarƙashin wannan ƙungiya da take ƙarƙashinsa. Tabbas talakawan jihar Katsina sun yi alfahari da wannan ƙungiya mai suna Mun Gani a Ƙasa. Tabbas aikin Aminu Bello Masari tabbas ya cancanci a bashi lambar yabo. Tabbas Mun Gani a Ƙasa zaɓin Katsinawa, talakawa ma haka suka ce, kuma mutan jihar Katsina da kewayenta gaba ɗaya, mun gani a ƙasa. Gaskiya haka ne. Gaskiya wannan ƙungiya ta Mun Gani a Ƙasa ta yi ƙoƙari gaskiya ƙwarai da gaske, ta taimaka wa jam'iyyar APC a faɗin jihar Katsina. Ba ma bar shi a nan ba, ta taimaka wa shugaban ƙasa wurin kamfen ɗin shi, wurin yaɗa manufofinsa na ayyukan ci gaba da za a samu a ƙasar nan gaba ɗaya. Gaskiya ƙungiya ce wadda ta riga ta yi ƙarfi, kuma talakawa shi yasa kullum suke kiranta da Mun Gani a Ƙasa. Amma dai gaskiya ta haddasa abubuwa da dama, ta kafa tarihi a ƙasar nan wanda ba a taɓa kafa shi ba, kuma a cikin jihar Katsina, kuma daga Katsina ya fito. Don haka Mun Gani a Ƙasa ba labari ba, a yi koyi da Aminu Bello Masari. Eh, haka ne. Daga ƙarshe gaskiya ina jan hankalin talakawa na jihar Katsina, ko ba haka ba, waɗanda Aminu Bello Masari ya musu aiki kuma suka ji daɗi har suke faɗin mun gani a ƙasa ba labari ba. Ina kira gare su da su ƙara ba shi goyon baya fiye da na da domin ya samu ya ci gaba da ayyukansa a inda ya tsaya, ya ci gaba, sabida Aminu Bello Masari mai son ci gaban jiharsa ne, kuma baya son ya ga talaka ya koka ko kaɗan, baya son baƙin cikin talaka. Don haka ina kira ga mutanen jihar Katsina da kuma kewayenta gaba ɗaya da su ƙara ba shi goyon baya da haɗin kai domin Aminu Bello Masari ya ci gaba da aiwatar da aikinsa bisa cikin adalci da kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda shi Baya cuta kuma baya tare da masu cuta, baya tare da masu zalunci. Don haka ni ma kuma ina godiya ga wannan gwamnatin mai albarka ta Aminu Bello Masari, kuma ina godiya ga ɗaukacin waɗanda suka ba da goyon baya har suka haddasa wannan gwamnati ta APC mai inganci, mai albarka a faɗin jihar Katsina da kuma faɗin ƙasar nan ma gabaki ɗaya, da waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen aiwatar da kamfen na neman yaƙin zaɓen APC a faɗin ƙasar nan, da waɗanda suka tallafawa Muhammadu Buhari.